Turƙashi, matar G-Fresh ta gudu. Kamata ya yi a sheƙe rabin mutanen Rano saboda sheƙe DPO, cewar Dr. Hussaini. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine ana raɗe raɗin cewa fa matar G-Fresh, wato amaryarsa, ta cika wandon ta iska, inda ta fece ta rabu da shi, aka ce ma ta yi yaji. Lallai wannan abin da ke faruwa a shafukan sada zumunta sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, domin kuwa 'yan balaja'u a TikTok sun wuce duk yadda mutane ke tsammani. Lallai a halin yanzu rahotannin da suke fitowa da tabbata amaryar G-Fresh dai ta cika wannan ta iska, inda ta bayyana cewa ko kuma ake zargi kan cewa ta ce ba za ta iya zama da shi ba, abun ya ishe ta haka. A cikin wasu ma'abota TikTok irin su Daddy Lola sun yi sharhi kan wannan rikici, inda a halin yanzu suke bayyana wa duniya abubuwan da ke faruwa. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku yadda abun ke wakana, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
To, an ce mata G-Fresh ta yi yaji. Idan 'yan comment section, ku zo mai gulma. A ganin ku, cikin abubuwa guda ukun nan da zan lissafa, wanne ne ya sa mata G-Fresh ta yi yaji? Na farko, ko dai maganar Sayyada Sadiya Haruna da tabbata cewar maluzarzar ɗin G-Fresh baya aiki yacce ya kamata, ko kuma rashin kamun kan G-Fresh shi ya sa matarsa ta yi yaji, ko kuma da shi da matar kawai suna creating content ne saboda shi kan shi G-Fresh ɗin ya daina zuwa viral. A cikin wannan abubuwa guda uku tabbas akwai ɗaya. Wanne kuke ganin ya kai? 'Yan comment section ba.
Ana cin wata wata na kwance zani. G-Fresh, me yasa Maryam ta gudu ne? Kai ma auren da ya kai wajen wata 8 ba, amma ba wani alama. Anya ba gaskiya Alfa take gaya ba, ba ka tashi. In dai gaskiya ne, to gashi Maryam ta gudu ita ma. Ka zo ka gaya mana gaskiya, me yasa Maryam ta gudu? Ana cin wata wata na kwance zani. G-Fresh, lokaci ya yi da za mu tambaye ka. Wai ala ɗinka kawalci kake ko kuma aure kake haɗawa? Muna so mu sani. Dan mun ga da hacca kake a ta lambar wannan, wannan ta ba da wannan lambar.
Wannan irin auren shine in muka yi magana a zo a ce mana kaza kaza, bakin ciki kake, hasara kake. To ga irin ta nan. To ban Allah, baran gaya maka gaskiya, kai tunkuza ne, babban banza ne kai, baka da hankali. Ai shi aure yar sirri ce. Ko me ya faru a cikin aure killace shi ake yi, ayi addu'a Ubangiji Allah ya kawo mafita, Allah ya kawo maslaha. Ita aure haka take. Ko da me ya faru, ko me ya faru, ana killace su ne a rufa ma juna asiri. Dan idan bara iya ajiye sirrin mata da miji ba, to kaga babu amfanin aure. Ba aure ba da wannan, ya koma zaman daduro da zaman iskanci da badala. Aure yana bukatan sirri, aure yana bukatan a killace shi. Idan ke mace ce, kar ki taɓa bari ki fitar da sirrin mijinki ki gaya ma wata, ko kuma ki zo ki bayyana shi a bainan nasi wani ya sani. Idan kai namiji ne, duk abin da matanka ta maka, kai ka gani ka ce kana so, ka aure ta, ka kawo ta gidanka, killace sirrinta, ka ajiye ta, ka mata addu'a, ka gani ka ki gani, ka ji ka ki ji. Saboda dama baran gaya muku wani abu da baku sani ba. Ai dama aure shi yara ne daga gidaje daban-daban. Wannan ta zo daga irin tarbiyyar da ta samu daban, kai ma ta tarbiyyar da ka samu daban. In ka zo ne a hankali a hankali za ku zo ku fahimci juna, ka gane menene a in wannan mai tolerance ne, ka san mai tolerance ne, in mara haƙuri ne, ka san mara haƙuri ne. Sai ku san inda za ku zo ku tafiyar da juna kuma ku yi zaman ku da juna. Aure haka yake. Amma pa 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 komai kuna so ku, ko da ke dama auren social media ne, so I don't blame you for doing that. But amma aure dai yana bukatan sirri. Kullum sai ku dinga iyo, ku kana bakin ciki da an raya sunnan manzon Allah, sa kuke zuwa kuke musu magana, sa kuke zagin su. To haka ne manzon Allah ya ce a raya sunnan shi. Komai a dinga mai da shi zama shiriri ta da shirme da wasa. Ku ci gaba da yi, wallahi tallahi. Daɗin abun akwai ranar kin dillanci. Na haɗi a samun gas.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Dr. Hussaini ya yi wani zazzafan martani kan kashe DPO da aka yi a garin Rano. Dr. Hussaini ya bayyana cewa dai da shine IG na police, to wallahi sai ya sa an sheƙe kusan rabin mutanen garin Rano saboda kashe DPO da suka yi. Dr. Hussaini dai ya bayyana haka ne a shafinsa na TikTok, inda ya alaware da wannan abun da ya faru kan mutanen da suka ɗauki doka a hannunsu suka kashe DPO har lahira a wannan gari. Lalle sai dai mu ci Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi.
Lallai waɗannan abubuwa sun sha faruwa inda muke ta alawade da shi, to amma sai dai ba a nan gizo ke sakar ba, har yanzu an kasa gane gaskiyar zance kan ainihin abin da ya faru a wannan waje na garin Rano. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyi nan sai ku gane wa idon ku yadda abin ya wakana, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
To, jama'a, assalamu alaikum. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta kai ga nasarar kama waɗanda ake zargi da kisan gilla na DPO na Rano. Wannan rundunar ta 'yan sanda a jihar Kano ta bayyana alhini da jimami bisa mummunan kisan gilla da aka yi wa baturen 'yan sanda na Rano, CSP Baba Ali, yayin da yake kan bakin aiki. Rundunar 'yan sanda ta kalli wannan kisa na rashin hankali da rashin imani da al'umma suka yi masa, haka zalika kuma a matsayin mummunan hari ne wannan ga zaman lafiyar al'umma da kuma cin mutunci ga jajircewar jami'an 'yan sanda da ke fuskantar haɗari kowace rana don kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Sai dai wannan runduna ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen tabbatar da cewa an gurfanar da duk wanda aka samu da hannu a wannan ta'asa a gaban kotu. Bayan gudanar da bincike, an kama mutane 41, har da waɗanda aka gani dumu-dumu da wannan aika-aika a cikin wannan lamarin. 'Yan sanda yanzu haka na ci gaba da aiki tukuru don tabbatar da cewa ba a bar kowa ba cikin waɗanda suka aikata wannan mummunan.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ‘yan uwa musulmi, zan yi tsokaci akan abin da ya faru na mutuwar wannan matashi da kuma baturen 'yan sanda, wato DPO. Wanda abin da ya sa zan yi magana saboda wannan bayanai da Abdullahi Haruna Kiyawa ya yi, sai na ga akwai mahimmancin wannan gaɓar da in ce wani abu da Allah saƙon zai je har zuwa ga IG na ƙasa insha Allah. Kuma shi ma Abdullahi Haruna Kiyawa, ina fatan wannan saƙon da Allah a taimaka ya je masa. Wato musamman mu jihar Kano, abu na farko ya kamata mu fara kalla a matsayinmu da musulmi muka fi rinjaye, dukkan abin da za mu yana da kyau mu fara komawa wa addini. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Nan Allah ya umarni da adalci ne kai tsaye akan kowaye, musulmi ne ko kafiri. Kaga kenan bai son zalunci Allah. Sannan a wata aya Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza wa mutane kawai sai sun nemi canjin da kansu. Shine wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Akwai abin da Allah yake kaddarawa, akwai kuma abin da yake zuwa ta hanyar sababi. Amma in ka ji tsoron Allah, to Allah zai samu ma mafita. Daga cikin tsoron Allah shine aiki da Alƙur'ani da hadisi. A wata aya Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Yace ya ku wanda kuka imani, wato in kun taimaki addinin Allah ta hanyar tsayawa da shari'arsa, to insha Allah Allah zai tabbatar da galiban ku akan gaskiya da musulunci, da Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sannan ko me wato ainihin ya tabbatar da galiban mu akan gaskiya. Wato duka waɗannan ayoyi da waɗannan bayanan nake karantowa dalili ne na cewa ƙarancin tsoron Allahnmu ta hanyar watsi da shari'a addinin musulunci duk shine sababin da yake jefa mu cikin wannan musiba. Kaga Allah ya ce adalci an ƙi. Wannan tsari na dimokuraɗiyya shine wato babbar matsalar da take jefa mu cikin wannan. Yau za a gani musulmi fa mu muke kashe junanmu mafi yawa. Yau in ka kalla cewa an sa kai lokacin da mutum zai zo ya kashe wani ba gaira ba dalili, shi kanshi bai san laifin da ya masa ba. Wannan duk yana cikin alamati sa'a, wato alamomin tashin alkiyama. Sannan ƴan uwa musulmi, yau a masallaci fa za ga an zo ana sallah an rufe mutane. Da mutane da gani tsoron ma masallaci suke ko iya saboda makara da ke cikin masallaci, amma yau masu sallah za a zo ba abin da suke, a kulle su, a zuba musu fetur.
Kuma ɗan uwansu ne, ɗansu ne, yaron su ne, mutumin unguwa. In ka tambaye shi dalili, bai san dalili ba. Wani ma ba shaye-shaye yake ba kuma ba. Yanzu wannan bai kai a ce lokacin za mu tsaya mu yi tunani ba. Ya kamata ku sani Allah yake cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Cewa ko da yaushe ba mu da ƙarfin kawo shari'a addinin musulunci, haka za mu yi ta rayuwa ƙarƙashin ƙasƙanci da wulaƙanci. Duniya ba mu ji daɗi ba, in mun je lahira can ma Allah ya tuhume mu. Don haka malamanmu da dukkanin wasu shugabanninmu na arewa musulmi, idan al'amarin nan ba zai ba, ya kamata mu jarraba dawowa kan tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar mu, ko da za a raba ƙasar kuwa. Idan muka gwada wannan tsarin, wallahi za ku ga 'yan sanda sun huta, sojoji sun huta, dukkanin wasu jami'an tsaro su ma sun huta, har shugabannin namu. Shi sa na sha karanta muku wannan aya. Allah ya ce fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Da sannu za ku tuna abin da nake faɗa muku. Ni dai kam na mai da al'amari na zuwa ga Allah.